Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 27. Takuwa take zuwa gaban Ammi, wanda duk ta kuɗe sai ƙirjinta da hips ɗinta sun kaɗa kamar da gayya. Yana ankare da hakan tsaf, kuma duk takun da za ta yi yana daidai da takun bugun zuciyarsa ne. Cikin zarumta ya miƙe ba tare da ya saki fuskar shi ba. Gaban ta je ya tsaya wanda ya yi mata shamaki da isa gaban Ammi. Ke je ki ɗauko hijabin ki wanda kika cire. Wani wawan ne zai fita da ke da wannan shigar? Ya faɗa tare da yin kici-kicin da fuska. Wadda ta sa cikin sauri Bebi ta juya har tana haɗa da tuntuɓe ta yi ɗakin Ammi. Lashe gefen bakin shi kamar wani maye tare da bin bayanta da wani munafikin kallo. Yana mai tura hannayen shi a cikin aljihun wandon shi, ya fito da waya yana duba. A basance gudun kada Ammi ta gano halin da ya faɗa. Har ta fito bai bar wajen ba, yana kalle da ta tsinke cikin hijab ɗin ɗazu, wanda haka ya ji ya fiye masa sau dubu ma. Juyowa ya gaban Ammi ya ɗan rusuna gabanta. Ammi, za mu wuce. In Abba ya fito ki ce masa na tafi Tokarawa. Bai ma tsuguna ta gaban Amma kamar yadda ya tana mai sadda kanta a ƙasa. Allahu ya muku albarka, ya sa albarka a zaman ku. Allah ya tsare ku, ya ba ku ikon faranta ma juna. In ka samu shigowa zan ba kaya ka tafi mata da su, tunda kaga ba mu yi laifi ba ko? Kafin mu ga zuwa lokacin bikin Amina sai na haɗa da kayan lefanta a odan Nusaiba. Ta faɗa tana janyo wata 'yar jaka a gefen ta, rabar kuɗi ne 'yan dubu dubu kimanin guda uku. Ta miƙa Bebi cikin hannunta. Ni ga ta 'yar gudunmuwa, babu yawa, ki sai ko da katin waya ne. Hannun Bebi ya kaɗan da riƙe wannan kuɗi, manyan kuɗaɗe. Don haka sai hannun ya soma rawa. Cikin azama ya kwashe kuɗin a hannun shi tare da kallon Ammi. Na gode Ammi, Allah ya ƙara buɗe. Ya faɗa na mai tashi tare da kuɗin a hannun shi. Ita ma Bebi godiya ta wa Amma, kana ta miƙe har ta fita daga falon da sauri ta bi bayansa. Tana juya tana kallon Amma, mace mai dattako tare da sanin darajar ɗan adam kenan. Har ta fita zuwa harabar gidan tare da nufar inda ta ga ya miƙa. Gaba ɗaya hannayenta suna da a cikin hijab ɗin da ya umarci ta saka tun a falon Ammi. Tana tafiya ne cikin mutuwar jiki kamar wadda ƙwai fashe mata a cikin jikinta. Ba kuma wani abin da ya saka mata wannan yanayin ba face wannan zumar da Amma ta bata ɗazun ta sha. Wanda can a ɗakin take jin baƙon yanayi a cikin jikin nata, amma bai tasiri kamar na yanzu ba. Gefe ɗaya kuma tsananin mamakin girman gidan tare da haɗuwar shi sun kuma kama ta. Ashe jiya bata ga komai ba, domin a dare suka shigo. Ko ina ma'aikata ne cikin blue ɗin uniform suna ta faman kaiwa da komowa domin ganin sun tsaftace gidan daga yawan dattin busassun ganyen bishiyu da suke faɗowa. Gefe ɗaya kuma ga masu faman baiwa fulawoyi ruwa, ga masu wankin motoci daga can tsakiyar wasu rumfuna. Har haɗe ƙafa take saboda fargaba, haka ta ƙarasa tsakiyar farfajiyar gidan. Sama ko ƙasa bata gan shi ba, waige waige take tana raba idanu cikin jerin manyan tsala-tsalan motocin da ke harabar wajen, amma sam bata gan shi ba. A ran take ta mamakin yanayin saurin sa, domin a ce daga wannan yar tafiya har ta neme sa ta rasa sai ka ce kiftawar idanu. Tsayawa ta kamar wata doluwa tana ta zara idanu, tunanin take kamar ta juya ta koma wajen Ammi, amma tana yawan faɗan shi gare ta yasa ta tsaya tana jiran tsammanin ganin shi. Wata azababiyar farar mota wadda ta ci baƙin glass ne ke faman doko mata wanda take daga can opposite da gaban gate ɗin. Cikin sassarfa bai fito ya tana kallon motar, jikinta na tsananin rawa take taku har zuwa gaban motar, wanda ta ga murfin gefen da direban motar ke ciki a buɗe. Dan zura kanta cikin motar ta cikin sauri kuma ta ɗago saboda haɗuwar da ta yi da kaifan idanunsa waɗanda suke tsaye suna kallon ta. Jan bamfur ta ta shiga ciki ta zauna, sanyin AC game da ƙamshin turarensa da na motar suka yi ma hancin ta sallama. Tsintar kanta ta da jingina da seat ɗin kujerar jikin motar tare da lumshe idanunta tana jan ajiyar zuciya saboda mutuwar da jikinta ya kuma yi. Malama, ki fito mana mota, ki rufe mana mota mu wuce, kin wani tsaya kina wani kalle kalle kuma wata sokuwa tun ɗazun ina jiran ki. Ya faɗa cikin ɗan zafin rai kaɗan. Ko kanka bata ce masa ba saboda tafiyar duniyar tunanin da ta yi, wanda hankalinta ma baya gare sa. Tsakinsa ne ya jawo hankalinta gurinsa, tsintar idanuwar shi tana yana maka mata katuwa harara kafin ya haye kanta. Askwane janyo murfin mota da ƙarfi kamar zai cire sa, har yana haɗewa da hijabinta. Dan tsabar iskanci ina miki magana kin min banza saboda kin mai da ni sa'an ki ko? To wallahi kar ki ga na sha miki baki ɗazu kiga kamar raini ne, ina gaya miki wahala zaki sha. Ta tsinci muryar shi a cikin kunnenta. Mamakin yawan faɗan shi take ji a cikin zuciyarta. Me ne wannan masifar dan kawai bata ji abin da ya ce ba? Shiru ta masa, a guje ja motar kamar zai tashi sama saboda takaicin wawan da ta mayar da shi. Lalle ya zama dole ya taka mata birki domin shi ba sauna ba ne ba. Wani mahaukacin hon ya danna a gaban gate ɗin wanda sai da ya cika illahirin gidan da gudu. Masu tsaron gate ɗin suka anto suka wangale masa shi suna ɗaga masa hannu da ba shi da niyyar mayar musu shi kuma. A guje suka kan motar ya nufi waje yana faman sake ɗaure ran shi ta kamar wani kumurcin zaki. Tsoro ne fal a zuciyar Bebi, a da take Allah ya saka da ya zubar da su ya cuce ta a banza, ya bar mamanta da jinya. Gefe ɗaya kuma tsoron shi ne fal a cikin ranta ne da ta ga kamar na.
ma hararta ma yake yi. Tsit ko ina cikin unguwar yake, babu sautin komai bare ka saka ran zaka ji maganar ɗan adam. Saɓanin unguwarsu da tun asubahi ma zaka ji mutane na ta kaiwa da komowarsu. Amma ita wannan unguwar da yake ta masu hannu da shuni ce, ji ba baka jin komai a cikinta. Tafiya mai ɗan tsayi kafin ya hau babban titi, a lokacin ne kuma ya saka hannu ya kunna rediyon cikin mota yana sauraron labaran safiya. Ƙasa ta da kanta tana sauraron rediyon, ita kuma ita ma ba kuma ta yi gigin ɗagowa ɗin ba. Tafiya suke kamar ta kurame saboda yadda kowa ya yi shiru. Gwara mai suna jin sa'i da lokaci yana ɗaga waya, wadda kuma bata gane maganganun nashi ba saboda yadda muryar shi ta yi ƙasa. Sannan kuma yawanci ma da yaren harshen Turanci yake magana tashi. Cikin haka bacci ya kwashe ta wanda bata tsammanin shi ba ma. A tsakiyar cinyoyinta ta cusa kanta tana yin baccin ta cike da fargaba. Shi ko bai ma bi ta kanta ba, kawai tuƙin shi yake yi, ya matsa ya ƙarasa da ita ya kuma juyowa ya komo gida saboda baya son Abba ya tashi ba su haɗu ba, domin wajen gobe ya ji Abban na maganar zai koma Lagos, ga kuma maganar da za su yi ta fitar shi waje, wanda ya san in Abban ya riga ya koma to fa da wuya ya dawo. Yanzu dole sai zai ɗan jima a can Lagos ɗin idan ya je. Wannan dalilin ne yasa yake sauri ya je ya kai ta koma gida, in ya so in sun yi maganar su da Abba still ya kuma dawowa nan ɗin domin ya ga me zai saya mata na abubuwan buƙatar gida. Tafiya kusan awa guda suka yi don ma da goslo a hanya ita ta kai su cikin unguwar ta Tokarawa can wajen 'yan kaba, wadda take shaƙe da manya-manyan kamfaninnika. Gefe guda kuma akwai yawan manyan motocin ɗibar kayan amfani kamfani a cikin unguwar, wadda yawancin ta ƙabilu sun fi zama a cikinta. Sai kuma masu abincin saida saboda yawan masana'antun da ke unguwar. Titin cikin unguwar ya shiga tare da miƙewa cikinsa sosai yake tafiya, hannun shi ɗaya na riƙe da sitiyarin mota, ɗayan kuma yana duba wayar cikin lokaci kaɗan ya soma magana. Hello, Goma, ya aka yi ne? Na ce fa ga nan cikin unguwar nan, ina zan ganka da karɓi key ɗin part ɗin? Cikin sauri tare da ladabi Yusuf Goma, wanda ya kasance yaron Aliyu ne tun ba yanzu ba, kuma shi wakilta a nan domin ya kula masa da sabon kamfanin nasa na nan ɗin, domin Goma yana da amana sosai. Ya ce, oga, ai ina ma gidan, sai kun ƙaraso kawai. Allah ya kawo ka lafiya. Katsewai Aliyu tare da mai da hankalin shi ga tuƙin shi. Da yake Goma shi ma yana cikin nan gidan da Bebi za ta tare ɗin, shi da matar shi da yaran shi, kuma ba ma shi kaɗai ba, akwai mutane wajen biyar a gidan waɗanda kuma duk yaran shi da suke lura da gyare-gyaren kamfanin nashi nan ɗin, wanda ya zaɓa ya kuma ba wa kowanne a cikin su part guda shi da iyalai, saboda gidan kamar irin gida ne na haya haka tsarin shi yake. Ƙaton gate ne sai ƙofa ƙofa wanda kana shiga kowacce akwai tsakar gida da toilet tare da ciki da falo sai kicin. Haka kowanne part ɗin yake a gidan, wanda biyar daga ciki akwai mutane, ragowar uku ne babu kowa a cikin su. Yanzu kuma Bebi za ta zauna a ɗaya, ragowar na kusa da ita guda biyu su kuma babu kowa a cikin su. Gaban farin gate ɗin gidan ya tsaya, wanda ƙarar sautin horn ɗin ne ya tashi Bebi daga jan idanunta da ya cika da bacci tana faman kalle-kalle anguwar kamar wata sabuwar anguwa, domin babu wani gidajen kirki a wajen da ya tsaya ɗin. Kashe mota ya tare da buɗe murfin ya fita waje, wanda ita ma cikin sauri ta buɗe nata tare da fita waje, ita ma tana kuma kallon anguwar kamar za a sace mutum. Gaban wannan farin gate ɗin ta ga ya nufa ba tare da ya kula ta ba, ita ma bin bayan shi cikin sauri har da ɗan gudunta. Buɗewa ya shiga ciki, wanda harabar gidan take babu komai sai yan ciyayi da tafasa. Wayar shi ya ɗaga tare da kira. Goma, ina waje, ya faɗa tare da kashe wayar. Ba jima ba wani magidancin mutum wanda zai kusan sa'a da shi ya fito daga wani ɗan lungu, hannun shi ɗauke da makullaye masu yawa. Cikin sauri ya ƙaraso gaban shi suka gaisa sannan ya bashi. Oga, ga wannan, amma sai dai a buɗe wancan na farkon, sai dai a buɗe wancan na farko ɗin, saboda nan wannan na gaban mu kwanaki an kashe maciji a cikin sa, baya da kyau gaskiya. Ya faɗa yana nuna ɗaya ƙofar ta farko da kusan a tare da nunin hannun nashi suka tafi, da yadda cikin Bebe ba da sauti ƙu na tsoron bala'i da ya kamata. Nan da nan idanun da suka cika da mugun tsoro, sai dai kuma babu damar ta yi magana saboda dodon nata yana wajen, amma a zahiri idan da faɗi ne da sai ta turje ta ƙi shiga cikin gidan saboda furucin da ta ji wanda ya kira da Goma yayi yanzu. Dan jim ya kaɗa yana kuma nazarin gidan sosai, yake mamaki yadda zai iya kwana a cikinsa idan hakan ta kama. Lallai rayuwa babu tabbas. Duba wai shi zai zaman gidan nan wanda bai kai fat ɗinsa na gida girma ba. Shi sai ma yake kuma karewa gidan kallo saboda tunda ya gina sa bai fi sau ɗaya ya zo ba. Kuma lokacin yana hidimar ganin kamfanin ne shine yake biyowa ya ga gidan, saboda ya riga da ya gama bawa masu kwangilar ginin gidan komai. To sai kuma yau da wannan kaddarar auren ta kawo shi ya zama wucin gadi kafin su ga kuma me Allah zai musu nan gaba. Amma Goma, ta yaya macizai suke shigowa nan din hakan? Ai kamar da akwai matsala. So suka Goma ya kana ya ce, wala oga, duk haka ake ta fama, ka san aka ce maka waje da ƙarancin mutane, baya ga nan kuma waɗannan ciyayi na nan suke kawo su. Faɗa cikin ladabi da kuma biyayya. Ok, yanzu da ka nemo masu cire ciyayi sannan a feshi maganin sauro.
Sai kuma a samu mutane da za su zauna waɗannan ragowar biyu. Kaga kun yi ciki da ita, ita kuma yarinya cika ganta za ta ji tsoron zama ita kaɗai a nan side ɗin. Inda Halima a sama mata mai taya ta hira. Ya kai magana yana kallon Bebi wadda ta ƙasa da kanta tana ta nanata kuma yarinya ce ka ganta. A cikin ranta tana mamakin sa, wani zubin idan ya magana kamar da biyu. Dariya Goma ya kana ce, babu matsala oga, ai tunda madam ɗinka ce babu komai. Akwai yarinya ta ta farko sunanta Mufida. Za ta dinga zuwa suna hira, shekarar ta 14. Ai ta isa, ba sai an kirawo kowa ba. Sannan ta dinga shiga suna ɗan hira da matar gidan nawa. Murmushi ya kaɗan tare ɗan sosa kan shi da kiɗin mota. No, ita ɗiyan taka dai ta shigo, amma bani son yawan fice-fice, ta yi zamanta a wajenta, na gode. Ya faɗa babu kunya bare kara. Ok, to shikenan, babu matsala oga, ai ka wuce komai a wajenmu, alkhairin da kake mana. It's okay Goma, mu je ko? Da fata an ɗan gyara nan ɗin. Ya dakatar da Goma akan maganar da yake son yi, kana ya ja kafafun suka nufi gaban ƙofar fatin wadda take da zallar baƙin ƙarfe. Da azama Goma ya saka kiɗin ya buɗe ƙofar. Goma shi ya fara shiga kafin Ali ya bi masa baya, sai Bebi wadda take sauri kamar wani abin zai kama ta. Saboda ita fa tunda ta ja ambacin maciji shikenan fa sinadarin tsoron ta ya karu fiye da na da. Sallama Goma ya ɗan karɓar tsakar gidan tare da tsayawa yana yi wa Aliyu magana. Oga, ga wannan. Ya mika masa wani extra key daban, sannan ya ce, wannan key ɗin room and falo ne, amma ka san babu wadatattun ɗakuna, ina ganin ɗaki ɗaya ne sai falo, ga toilet kuma a nan tsakar gida, sai kitchen. Ka san tsarin gidajen area nan sai a hankali. Karɓar key ɗin ya tare da cewa, ni fa Goma na yi mamakin tsarin gidan gaskiya. Ya yi kunci a haka, Allah dai ya kyauta kawai za a ce. Dariya Goma ya a yau gashi sa lokacin da ake ginin na so kana zuwa, saboda ko zaka sauya fasali. Rashin zuwan ka yasa suka yi maka ginin da ginin gidajen haya. Sai haƙuri fa, duk haka muke fama, musamman kai oga da ka saba rayuwar sakewa, nan ɗin zai maka zafi. Dariya yayi a wannan karan wanda ta saka Bebi ta saki baki tana kallon shi. Ashe haka dariya take masa mugun kyawu. Sannan ya ce, to ya za a Goma, dama fa idan baka mutu ba ai baka gama ganin rayuwa ba. Hakan ma ai mun gode ma Allah ko? Haka ne oga, yanzu bara na koma saboda na samo masu aikin cire ciyayin. Akwai ruwa a toilet ɗin cikin famfo, ga kuma na tsakar gidana, sai dai wata ran idan ya ƙare sai an fita a ɗiba. Sannan duka na sa an gyara cikin room ɗin, NEPA kuma babu matsala, muna samu sosai. Goma ya kai magana yana ɗan sadda kanshi a ƙasa. Ok, na gode Goma. Please, na ce zan maka transfer yanzu, dole ka je store kai wa mata ɗan shopping, ka haɗo da ɗan ƙaramin gas, komai dai na buƙata, saboda ni zan koma can gida ne, Abba yana jira na. An gama oga, babu matsala, ni zan juya, Allah ya tsare mana kai. Murmushi tare da ce masa, na gode, sai an jima. Har ya juya sai kuma ya juyo ya kalli Bebi. Madam, sai an jima. Cikin siririyar murya ta mai kama da ta yara na ce masa, na gode, amma ka turo min Mufida. Fara da fara'a shi tare da cewa, an gama madam, insha Allah. Kana juya ya fita cikin nutsuwarsa wadda Aliyu ke duba a kullum, shine ma yasa ya aminta da shi, saboda Goma irin mutanen nan ne masu gudun duniya. Yana da matuƙar kirki sosai, kuma shi ɗin shi ma ɗan Ɗanbatta ne, domin ga gidan mahaifin shi ga gidan marigayi Alhaji Ali, kakansa Aliyu kenan. Gaban ƙofar ya je zira ki ɗin ya buɗe, sannan ya tako gabanta. Ki shiga ciki, bara na je mota na ɗauko miki jakar kayanki. Ya faɗa mata, idanun shi yana yawo a saman fuskarta. Sun kai da kanta ƙasa ta tana wasa da yatsun hannunta ba tare ta ce masa komai ba. Juyawa ya fita daga gidan tana jin sautin tura ƙofar shi. Aikon a 360 ta bi bayan shi saboda ba za ta iya zama ita kaɗai ba. Daga bakin gate ta tsaya tana hango sanda ya buɗe boot yana fito da kayan nata, har ya gama ya rufe, sannan ya nufo gate ɗin ya shigo. Kusan cin karo da ita wadda take ƙoƙarin juyawa ta bi shi. Haɗe shi ta mota da raɓe ta ya wuce. Bin bayan sai har suka koma cikin part ɗin nasu. Wannan ƙofar ɗakin da ya buɗe ɗazu ita ya shiga, ita ma ta bi bayan shi. Madaidaicin falo ne wanda babu komai a cikin sai dogo kujera wadda daga gani ma sabuwa ce, domin ga ledar ta nan. Sai katon kafet ɗin da aka shimfiɗa a cikin falon, sai fankar sama sabuwa da sai labule da yake a ƙofar ɗakin da na window da kuma ƙofar bedroom ɗin. Wuce nan ya shiga cikin room ɗin, ita ma ta bisa baya. Nan ɗin ma kafet ne aka shimfiɗa a cikinsa, sai katuwar katifa sabuwa wanda aka shimfiɗa mata katon bedsheet, sai katon bargo na rufa a gefen ta daban, tare da fillo guda biyu da aka jera a gefen katifar. Bayan nan ko su babu bare kuma madubi, nan ɗin ma akwai fankar sama a cikinsa. Ajiye jakunkunan hannun nashi a gefen katifar, sannan ya zauna shi ma daga gefen, yana mai sunkuyar da kansa ƙasa, alamun gajiya sun bayyana ƙarara a saman fuskar tasa. Ta kowa ta sannan hankali ita ma ta zauna a ƙasan kafet ɗin dab da ƙafafun shi, sai ta ɗora kanta a saman katifar saboda ita ma ta gaji, kuma lokacin 12 na rana ma ta kusa, saboda haka ita fa cikin ta ma ya soma kiran Ciroma. Tsittakin ya baka jin sautin komai sai na fankar da ke fama yi sakamakon wutar NEPA da suka kawo yanzu. Ɗago da kanshi tare da zuba mata idanu yana kallon ta. Kin ga dai da tsarin gidan yake, kuma ni ba mazauni ba ne ba saboda yanayin aiki na. Ki Dinga rufe ƙofar ki, in na zo zan na saka extra key ɗina ina buɗewa. Sannan kuma bana son fita, kin san Allah ko nan gidan Goma na zo na tadda kin shiga sai na ɓata miki rai. Duk abin da kike so ki dinga gaya min. Zan sai miki waya ki dinga kiran mamanki tare da Ammi, sannan ni ma zan saka miki namba ta. Ya faɗa yana son ya tashi tsaye. Cikin aro jarumta bai fita saka hannu ta dafe saman cinyar shi, sannan ta dube shi. Ni fa ba zan iya zama a nan ba, salon maciji ya zo ya sare min jikina. Faɗa tana kuma raɓa jikinta sosai a jikin shi, alamun tsoro sun nuna a tare da ita. Zame hannun ta yayi daga jikin shi, sannan ya zamo daga saman katifar, shi ma ya zauna saman kafet ɗin ya jere da ita. Tsintar kan shi da kamo hannunta guda ɗaya, wasa yake da yatsun hannayen nata, sannan ta ji muryar shi a cikin dodon kunnenta. Yanzu idan ban tafi ba da ya zan na samo miki abinci kina ci? Ta faɗa mata hakan muryar shi da zubin rarrashi. Neman abinci fa zan tafi fa. Ta kuma jin maganar shi a hankali kamar da wasu a wajen. Ni ba cewa ne kar ka tafi ba, amma kana faji fa an ce maka akwai maciji a gidan nan, kuma sai ka wani tafi ka bar ni ni ɗaya. Ta faɗa tana turo bakinta gaba kamar za ta tsinko shi. Kallon yaron ta yake mata ji bayan da take action kamar wata yarinyar goye. Tsintar kansa da jin dukkan zafin ɗazun ya gushe a gare saboda yadda take fici-fici da idanu. Alamun rigima tsira mata idanu ya tare da saka hannu ya tallafi kumatunta, ya tallafi kumatun shi da su alamun tagumi ba tare da ya tanka mata ba. Saboda haka sai dai na shiga gidan wancan baban Mufidan, ko ka kira min ita, domin kaga har yanzu bai turo ta ba, kuma ina jin yunwa sosai. Ta kai magana tana turɓine fuska alamun za ta mishi kuka. Can cikin ƙasa maƙoshi muryar shi cike da zallar gajiya ta ji ya ce, "Please kada ki min kuka malama, me zaki ce yanzu?" Ta faɗa yana sakin hannunta. Mai da ƙwallon da take ƙoƙarin zubo mata ta kai kana ta ce, "Shinkafa da salad da nama." Murmushi irin na gefen baki sannan ya dube ta da ƙasan idanu. To fa har da salad da nama kuma? Ya faɗa yana ɗage mata giransa guda. Tura kanta ta yi a tsakanin cinyoyinta tana dariya ƙasa ƙasa saboda yadda ya acting ɗin nasa har da kwaikwayon muryarta. Sarkin rigima kenan. Wai ke ce auta ne wajen mama? Ta ji sautin muryar shi kamar an jeho ta cikin dodon kunnenta. Ɗago kanta ta tare da kallon shi, ganin yadda ya mata haƙuri da ido yana kallon ta, yasa ta ɗan kau da kanta gefe kaɗan sannan ta ce, "Tabɗijan, akwai bai san da Arfa fa, autar mama kenan." Ta faɗa tana dariya da tunda ya ɗauko ta jiya bata yi ba, sai yau da ta ji ya ambaci sunan mamanta. To sai yawa kuma? Ya kuma tambaye ta, idanun shi still cikin nata, dan ma tana kau da kanta ne. Kaga daga Hassana da Husaina sai Shahid, ɗan renin hankali. Ta faɗa kan tana harara da ido kamar Shahid ɗin yana gabanta. Sannan ta ci gaba, sai Baby, sai Ihsan, sai Arfa. Murmushi a ransa yana nanata ƙuruciyarta. Wace ce kuma Baby? Ta ji maganar shi a kanta. Wur ta da idanuwanta kaɗan alamun irin mamaki ɗin nan, sannan ta ce, ga ta a gaban ka tana maka magana? Ba fa baby ba fa, baby ake cewa. Baby ake cewa, sai an ɗaure sunan, domin kai na ji kana faɗin wai baby kamar ta wasan ƴar tsana. Ta kan shi yayi dan yar dariya kaɗai yana jin yanayin ta yarinyar yana burge shi. Idan tana magana, saboda komai faɗin shi faɗan shi take yi direct babu kwana-kwana, domin shi ya fi son mutum simple. Ya tsani mutum mai nuƙu-nuƙu saboda yawancin su munafukai ne a cewar shi. Ita ko wannan daga gani za ta yi sauƙin kai tare da saurin sabo, yana tunanin ta hakan kaɗai zai kuma jawo ta jikin shi har ya bata dukkan wata dokar da ya dace ya gindaya mata ba tare da ya takura ta ba. To ni ma na ce baby. Ya wani ja sunan kamar shi ne ya soma raɗa mata shi. Dariya ta kaɗan tana mamakin dama yana da surutu haka. Shiru ne ya kuma biyo baya kafin ta ga ta ɗan muskuta kaɗan, ta ga ya ɗan muskuta kaɗan ya zaro wayar shi yana danna ta. Minti ɗaya ta ga ya kara wayar. Hello, Goma, kana gida? Kana daga ina ne? Bata ji me ya ce ba, ta da ji shi ɗin yana cewa, okay. Dala ka biyo kai min take away guda biyu, sannan ka siyo kaji masu yawa please. Inda hali maka to min da ɗan ƙaramin fridge. Jim ya kana ta ji ya ce, okay, nagode. Sannan ya katse wayar. Kallon agogo hannun shi ta ga yayi, sai ta ga ya zaro idanu kaɗan. La lokacin sallah yayi. Sai ya miƙe. Ki tashi ki sallah, ni ma zan je na dawo, amma zuwa anjima 10 zai kawo sako. Ban ce ki fita ba, ki zauna a ɗaki, in ya gama shigo da kayan sai ki fita ki ɗebe. Da fatan kin fahimci abin da nake so, sai na dawo. Ita ma tashi ta tsaye tana kallon yadda ya kare mata, ya kere mata tsaho nesa ba kusa ba. Aran tana yaba kyawun halittar da Allah ya bashi. Idanunta zubai a bayansa ta ce, ka turo min Rufaidan. To ka zauna mi sallar mana a nan. Sai lokacin ya juyo gare ta, saboda da ya kalli hanyar ƙofa ne, ma'ana ya juya mata baya. Sauran juya kanta ta daina kallon bayan sa, ta kalli dan ƙasan kafet ɗin tana wasa da yatsunta. Ni a tunda nake ban taɓa missing jami'i ba, ko ciwo nake yi sai na fita na bi. Saboda haka akan ki ba zan fasa ba. Ta ji maganar shi a cikin kunnenta. Turo bakin ta kuma yi gaba. To na ji Mufidan fa. Ta kuki har je bakin ƙofa ya ba da niyyar ba shi da niyyar tanka mata, sai can dai ta ji ya ce ba za ta zo ba.
Ko kuma da ita aka kawo ki ne? Yana faɗin haka ta ga ya buɗe ƙofar ya fice ba tare da ya ta tsara daga inda take ba. Ta fara dara kafafunta a ƙasa kamar wata yarinya ƙarama. Da baya ta koma ta zauna da a bakin katifa ta da saka hannu ta cire hijabin jikinta, sai kuma ta miƙe tsaye, sai ta ƙaro ƙarfin fanka. Saman katifar da ta kuma koma ta kuma zama tare da kwanciya, fuskar ta tana kallon rufin silin ɗin ɗakin. Dariya take a wannan karan kamar wata yarinya, ta so magana a bayyane. Allah sarki mama, na yi kewarki. Hassana, Husaina, ku zo mu yi hira. Kanan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.